Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Billyn Abdul, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Yaya Zaid, ya na ga Yaya Attahir ya nufi hanyar gidan Hajiya Yaya kuma? Wallahi ni ma ban sani ba Bili, amma bara dai na kira shi a waya na ji. Ummu Kulsum na kwance cikin kujera a baya tana jin, sai dai kuma bata tanka ba, don dama ta daɗe tana son zuwa gidan Hajiya Yaya ɗin nan. Amma ta rasa me yasa Abba kamar yake ƙin son zuwanta. Kyakkyawan zaton da take masa ne ya sa ta bata zargi hakan a matsayin komai ba, sai kyakkyawan dalili wanda shi ne kaɗai ya bar ma kansa sani. Tunanin da ta tafi ya hana ta jin me wayar Zaid ta ƙunsa. Don haka ta ci gaba da tunanin shika-shikan rashin mutuncin da take tanada ma wannan azzalumin, wato Aman. Maganar gaskiya masoyin gidan madaidaici ne amma fa mai tsari tamkar ba tsohuwa ke a ciki ba. Da taimakon Bili Ummu ke takawa zuwa cikin gidan da ya ƙayatar da ita. Falo tsaf tamkar ba na tsohuwa ba, sai ƙamshi ke tashi na musamman. Sallamar da suke rangaɗawa wata dattijuwar murya ta amsa daga wata ƙofa. Bili ce cikin ɗaga murya ta ce, "Tsohuwa mai ran ƙarfe, ki maza fa kina Tsohuwa mai ran ƙarfe, ki maza fa kina da manyan baƙi yau a gidan nan." Hajiya Yaya tsohuwa mai tarin dattako ta fito cikin shigar kamala tana faɗin, "Ja'ira mai ɗan karen kauɗi, ku ne baƙin nawa?" Zuwa Bili ta yi ta rungume ta, Hajiya Yaya ta ture ta. "Bilkisu kin ci garinku, karya ni za ki yi ne?" Bili da ke dariya ta ce, "Wace ni da wannan gangancin? Abba ya ci ƙaniyata? A'a ki ce gidan ne duk gaba ɗaya. Zaidu, lafiya na ganka yau rai a ɓace?" Duk kallon Yaya Zaid ɗin suka yi, shi ko dai ya kasa fara'a tun abin da ya faru a gidan su Dad ke cin ransa. Ya ma Hajiya Yaya murmushin yaƙe kawai. Duk wannan abun da take faruwa Ummu Kulsum ta fita a hayyacinta don kuwa tun fitowar Hajiya Yaya ta ƙure ta da ido baki sake. Attahir ne ya fara lura da halin da Ummu Kulsum ke ciki. Don haka ya taɓa Hafsat da ke a kusa da shi ya nuna mata Ummu. Miƙewa Hafsat ta yi ta nufi Ummu Kulsum ta ɗan Miƙewa Hafsat ta yi ta nufi Ummu Kulsum da ɗan hanzari ganin ta yi baya za ta faɗi saboda tsabagen firgici da take a ciki. Wannan ne kuma ya ja hankalin sauran har Hajiya da ita sam ba ma ta lura da Ummu Kulsum ba sai yanzu. Tun da suka bar gidan sai ya rasa inda zai tsoma kansa ya ji daɗi, me yasa ya aikata mata hakan? Anya kuwa ta cancanci hakan duk da ita ce ta fara aikata masa laifi? Ya rintse idanunsa da ƙarfi tare da dafe kansa ba tare da ya shirya suɓutowar maganar da ke kan harshensa ba ya ce, "Zuciyata ba ki min adalci ba, kin jefa ni a halin da gangar jiki da ƙwaƙwalwa ba za su iya jura ba. Ni ban shirya ba, ban shirya ba na ce." Ya faɗa a matuƙar hargitse yana jin kansa tamkar zai fashe gida biyu. Tun daga yanda ya ji muryarta komai ya fara canzawa a rayuwarsa. Abubuwansa masu mahimmanci da ke da alaƙa da gangar jikinsa sun kasu gida biyu wajen yin aiki, ƙwaƙwalwa da zuciyarsa. Duk sun raba tunaninsa tare da nata. Wane irin jarabawa ce wannan ta tsarge shi mai wahalar fiddawa ko da ta tsinin allura ce? Shi kaɗai ya san a halin da yake ciki, muskilancinsa ne ke ma damuwarsa hijabi da fahimtar mutane. Duk yanda ya so yakice ta da girmama Duk yanda ya so yakice ta ya kasa, kullum lamarin ƙara ruruwa yake da girmama a duniyarsa. Wane ne zai tunkara, wa zai fahimce sa, ta yaya zai fiddo abin da ke ransa? Dad ne ya masa katanga da baƙin ƙarfe. Dukkan maganar da ta shafi kalmar aurensa. A'i ta suma. A'i ta suma, cewar maman Ahmad a matuƙar hargitse. Da gudu Zaid ya nufi kicin ɗin Hajiya ya ɗauko ruwa, ko da ya buɗe sai Hajiya da ita ma jikinta ke mazarar rawa saboda ganin fuskar Ummu Kulsum ta amsa. Ta amsa ta shafa mata a fuska. Nannauyan numfashi Ummu ta sauke kafin ta buɗe ido a hankali ta sauke su kan Hajiya Yaya. Dukkansu numfashi su ma suka sauke. Da ana mutuwa a dawo da yau na ce mahaifiyata ce ta dawo gare ni.
Duk da a hoto kawai ne mata farin sani ba a zahiri ba. Don Allah ya Attahir, idan mafarki nake ku tada ni daga wannan nauyin barcin. Kafin sauran hankalin da ya rage a ƙwaƙwalwata ya ida tarwatsewa. Hajiya Yaya da har yanzu jikinta ke rawa ta kamo hannun Ummu Kulsum cikin nata. Idanunta kafe a kan fuskar Ummu Kulsum. Lallai tana ji a jikinta ko tantama babu wannan yarinyar jininta ce. Amma ta yaya ta kasance a cikin family ɗinta bayan babu wani mahaluki da ya san inda take tunda ta juya ma jiyanta baya? Ta wani murmushi mai ciwo a hankali ƙwallo da suka cika mata ido suka silalo a dattijuwar fuskarta. Hakan sai ya kuma saka jikinsa Attahir yin sanyi. Ganin Hajiya Yaya na kuka. Lallai hakan yana nufin akwai abin da ba su sani ba kenan. Kallon Attahir Hajiya Yaya ta yi, "Attahiru, ina kuka samu wannan yarinyar?" Numfashi Attahir ya sauke a hankali kafin ya kalli Maman Ahmad da Zaid da Bili. Ya musu nuni da su fita. Har sun yunƙura za su fice Hajiya Yaya ta dakatar da su, "Kun ga ku dawo ku zauna. Kai kuma mu shiga ciki." Ta yi maganar tana jan hannun Ummu. Bin bayansa Attahir ya har bedroom ɗinta. Jikin Ummu Kulsum ya kuma yin sanyi ƙalau. Ga ƙafarta na mata zugi don sai yanzu ma take jin zafin har a zuciyarta. A bakin gado Hajiya Yaya ta zaunar da Ummu Kulsum, ita ma ta zauna. Attahir kuma ya zauna a kujerar da ke ɗakin mara tudu sosai. An mata ita ne kawai don hutawarta. Attahir, ina sauraron ka. Guntun murmushi Attahir ya kafin ya ce, "Hajiya Yaya, da son samu ne a ce Abba yana tare da mu, don ni dai shine silar komai. Ko dai a kira sa a waya ne?" Ba sai an kira ba, ga ni a kusa. Dukkansu ƙofa suka kalla inda Abba ke a tsaye. Ya ƙarasa takowa cikin ɗakin, Attahir ya saurin sauka a kujera ya koma ƙasa. Ita ma Ummu Kulsum ganin haka sai ta sauka ƙasa. Hajiya Yaya da ke kallon Abba ta ce, "Abubakar, ina sauraron ka." Murmushi Abba ya yi kafin ya ce, "Hajiya, ki gafarce ni, ni mai laifi ne a gare ki. Wajen tone abin da kike ta ƙoƙarin binnewa." Sosai ta kafe shi da idanu. "Abubakar." "Na'am Hajiya." "Ya aka yi hakan?" "Ki yi haƙuri Hajiya, komai na rayuwa yana da sanadi. Ni nawa sanadin shine auren Ummu Kulsum da Fodiyo na wajen Alhaji Mahmud abokina. Turan da Alhaji Mahmud ya zo min da zancen ya sama wa Fodiyo matar aure a garin Dilau, tunanina ya dawo gare ki. Dilau Abubakar, dama a can Usman ya yi aure? Eh Hajiya, a can ne. Bayan mun kai kuɗin auren mun dawo na zo na faɗa duniyar tunani tare da samun ƙwarin gwiwa bisa wasiyar mahaifina da bai samu damar ƙarasa faɗa ba ciwo ya galabaitar da shi. Abubakar, mahaifiyarka 'yar wani ƙauye ce Dilau, amma an haramta mata Iya abin da ya faɗa min kenan tari ya sarƙe shi, daga nan kuma harshensa bai sake furta wata kalma ba har ranar barinsa duniya. Ban fahimci ƙarshen zancen ba ko ma'anarsa, shi yasa a kodayaushe nake ɗauko miki hira akan sunan garin. Amma sai kika nuna min ɓacin ranki akan hakan. Wannan dalili ne yasa na daina miki maganar, sai dai a kullum neman inda zan san garin Dilau nake sai a dalilin auren Fodiyo na sani. Ashe ma kusa take da mu. Bayan bikin Fodiyo ban sake wani yunƙuri akan komai ba saboda ban san ta ina ne zan fara ba. Amma na kira Attahir akan ya yi ƙoƙari ya kusanta matarsa da matar Fodiyo. Ƙila ko ta sanadinsa zan san wani abu game da wasiyar mahaifina. Ban san fuskar matar Fodiyo ba saboda ko a lokacin da ta zo gaishe mu ranar ɗaurin aurensu fuskar ta a rufe take. Babu wani bayani mai gamsarwa da na samu a wajen Attahir. Kusan watanni 6 sai kirana da yake sanar min saɓani da ya shiga tsakanin matar Fodiyo da shi Fodiyo ɗin ne. Hakan ne ya sa na ce duk yanda zai yi, ya yi ta zo gidana, ni da kaina sai na maida ta ga iyayenta. Wataƙil ta sanadin haka ni ma na samu haske a nawa binciken. Wannan shi ne dalilin dawowar Ummu Kulsum gidana. Tun da na ga yarinyar hankalina sai ya kuma tashi. Don tabbas akwai kamanni a tsakaninku, sai mutum ya maida hankali sosai zai fahimci hakan. Wannan ne ya sa na yi duk wani ƙoƙari ta zauna tare da mu domin jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ta samu cikar burinta, ni ma na samu cikar nawa burin. Zuwan su Bilkisu garin Dilau rakiyar Ummu ne ya kuma tabbatar min da akwai ɓoyayyen sirrin da ban sani ba game da mahaifiyata. Amma gudun ɓacin ranki ne ya sa na hana a kawo Ummu Kulsum gidan nan a tsawon shekarun da ta yi tare da ni. A nawa tunanin sai na gama gano komai, to ga shi kuma ban gama gano koman ba Attahir ya kawo ta.
Hawaye sosai Hajiya Yaya take sharewa, haka ma Ummu Kulsum da duk mamaki ya kama ta. Ita ko ashe lallai akwai ƙuruciya na ɗawainiya da ita. Dan bata taɓa kawo komai game da zamanta gidan ba, haka ma sometimes mutane kan ce tana kama da Bili. Amma bata taɓa gaskata zancen ba saboda ita bata ganin. Allah ya maka albarka Abubakar. Ba abun kunya ya sa ni ɓoye maka komai ba. Bin umarnin mahaifina ne, ina son garinmu, ina son zuwa cikinsa, ina son ahalina da ke cikinsa, sai dai wani furici ya yi min hijabi da tsintar kaina a cikinsa. Sunana Ummu Kulsum na yanka. Gaba ɗayan suka kalli Hajiya Yaya da mamaki. Murmushi ta musu tare da jinjina kanta, ƙwarai da gaske sunana kenan Ummu Kulsum. Mu uku mahaifinmu ya haifa a duniya, wato Malam Ado Barinji. Da sauri Ummu Kulsum ta kalli Hajiya Yaya jin sunan wanda ta ambata. Nan ma murmushi Hajiya Yaya ta ma Ummu Kulsum ɗin, sannan ta ci gaba da faɗi, ni ce babba a gidanmu. Sai ƙanwata Hindatu, sai autarmu Lurwanu. Muna samun gata a wajen mahaifinmu don mahaifiyarmu tun a wajen haihuwar Lurwanu Allah ya mata rasuwa. Kulawar da mahaifinmu ke mana ce ya saka Iyami tsanarmu, wato matar babanmu. A haka muke rayuwa cikin wata bahaguwar rayuwa a hannun Iyami. A wajen baba kawai muke samun sauƙi. Shekara ta 12 baba ya shirin aurar da ni, don haka ya ba da sadaka ta ga ɗan Asabe. An yi baikonmu da ɗan Asabe, duk da ba son sa nake ba, amma biyayya ta saka ban Musa ba. Bayan baikonmu da sati guda na tafi kiwon dabbobi daji ni da Hindatu, kamar yadda muka saba a kowace damuna, dan ana yin ɗaure ne. Zalunci Iyami ya sa ta sai ciyawa. Zaluncin Iyami ya sa da ta sai ciyawa gwamma ta sa mu kwance dabbobin mu tafi kiwonsu. Daga safiya har yammaci. Ran da muka yi gigin dawowa da wuri ta lakaɗa mana duka, ta ce cikin dabbobinta bai ƙoshi ba, idan kuma lokacin rani ne ba ta sakin su, sai dai mu je daji mu yo musu abinci. Hakan ba komai ba ne face salon ƙuntata mana. A wannan ranar da muka fita ne muna tsaka da kiwo sai maciji ya sare ni, take a wajen na zube. Don haka hankalin Hindatu ya tashi ainun. Ta shiga kuka da kururuwar neman taimakon wani, ana haka Allah ya kawo shi cikin mota. Hajiya Yaya, wa kenan? Cewar Attahir. Murmushi Hajiya Yaya ta tana gyara zama. Attahiru, me kake ci na baka na zuba? Ai yanzu za ka san shi. Ba kowa ba ne face kakanku, shi ne ya taimake ni, bai saurari komai ba ya ɗauke ni ya sa a mota tare da Hindatu ya nufi Zaria da mu. Ni ban ma taɓa zuwa Zaria ba sai ranar. Allah ya taimaka dafin macijin mai sauƙi ne, sai aka samu kaina cikin amincin Allah. Amma dai an kwantar da ni a asibitin, shi ne ya koma da Hindatu Dillau. Suka sanar da halin da nake ciki. Hankalin baba ya tashi matuƙa, ya ta saka ma kakanku albarka tare da godiya. Amma Iyami gare ta ba hakan ba ne. Ita masifa ma take ina dabbobinta, sai a sannan kakanku ma ya san abin da ya kai mu jeji har wannan lamari ya faru. Gidan mai gari baba ya kai cigiyar dabbobinta kafin ya biyo kakanku su dawo Zaria wajena. In dai taƙaice muku zance, shi ne ya yi ta ɗawainiya da hidimar asibitinmu har na warke. Sai dai kuma Ubangiji mai hikima ne, don kuwa shi ya saka soyayya mai ƙarfi tsakanina da shi a wannan jinya. Bayan warkewa ta muka dawo Dilau, sai ya zamana duk sati sai ya zo Dilau. Hakan ne ya tashi hankalin Iyami, don kuwa ta ɗau alwashin waninmu ba zai taɓa samun ci gaba ba. Yanda bata haihu ba a gidanmu da aka haifa, sai dai mu ƙare rayuwarmu a wahala. Ita ta fara fargar da baba wai soyayya nake da Ibrahim. Hankalin baba sai ya tashi, saboda yana ganin ya riga da ya ba da ni. Janye waccan maganar kuma tamkar zubar da ƙimarsa ne, sannan hana Ibrahim ni tamkar butulci ne. Sai ya yi yunƙurin datse alaƙar da hanzari, amma kuma sai hakan bata faru ba. Don kuwa yana tunkarar ta don son jin gaskiyar zance na sanya kuka. A kan ni fa lallai Ibrahim nake so, dama kuma bana son ɗan Asabe, kowa ma ya san hakan. Da farko baba kam lallaɓa ni ya fara yi, ganin na ƙi sauraron sa sai ya canza salo saboda zuga shin da Iyami ke yi. Tun ana yin abu iya gidanmu har ya fito ya fara yawo a garin Dilau. Kowa ya samu abun faɗa. Hakan ya kuma birkita baba, ya gaza fahimtar ba laifina ba ne, zuciyata ce.
Ya gaza fahimtar shaiɗancin Iyami. Ibrahim shi ma yana matuƙar so na sosai. Don kullum cikin zuwa roƙon Baba yake, amma Baba ya baɗe idonsa da toka ya ƙi sauraron sa. A wani dare sai Hindatu ta tada na raka ta banɗaki, amma sam na ƙi. Na ce in ba za ta je ba sai dai ta yi sa a wando. Ƙyale ni ta fice duk da tana jin tsoro. Ba ta fi mintuna 3 ba sai ga ta dawo. Yaya yaya, tashi ki ga me Iyami ke yi. Tashi ne da sauri na ce, me Iyamin ke yi? Ke dai taso ki gani yaya. Dan bayani na ba zai gamsar da ke ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.